Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da zuwa ajin koyon Turanci. Sunana Idris, kamar yau da kullum zan kawo mana bidiyo a kamar yadda muka saba. So a wannan bidiyon ina son kawo mana wasu words ne, maybe guda huɗu ko kuma guda uku. Minti 1 ko 2 kawai za ka yi ka kalli bidiyon nan, za ka amfana da ɗaya ko biyu a abin da nan faɗa. Saboda haka wanda sababbi ne ya kamata su follow namu domin amfana da abin da mu dinga gabatarwa. In kuma ka kasance already kai follower mu ne, sai ka danna mana like akan bidiyo din. A yau za mu koya kalma na farko shine concern, C O N C E R N. Concern. Concern da Hausa yana nufin me? Damuwa. Damuwa ba damuwa na problem ba fa. Kun san akwai damuwa da ake shi ma problem a ce damuwa ko? So in this case concern yana nufin damuwa amma ba na problem ba. Misali yanzu ka damu da mutum akan me? Akan wani dalili. Kun gane, da mai amfani. Misali yanzu mijinki ne ya fita ya yi tafiya, so kina aka kuma sai kika ji an ce, sai kika ji ana labarin cewa hanya ba kyau ko kidnappers, something like that. So at the moment kafin ki ji daga gare shi, ko kuma idan kika kira kika ji baka ji daga gare shi ba, da irin tunanin cewa okay, a wannan lokacin da kike tunanin, so damuwa ne ai, ko ba haka ba? So kin damu da irin halin da yake ciki a wannan lokacin. So in English shine muke kiran shi concern. Concern yana nufin ka damu da mutum ko kuma abu akan wani dalili. Misali in ce I am more concerned about my mom's health. Wato I am more concerned, wannan kar ku manta shine word namu, about my mom's health. Na kasance na damu akan rashin lafiyan ko kuma lafiyan mamana. Kun gane? Yana nufin na damu da lafiyan mamana. So I'm more concerned irin ya lafiyan da yake, duk wani abun da zan yi I am more concerned. Na fi mai da hankali akan damuwa da me damuwa na rashin lafiya ko kuma na lafiyan mahaifiyana, ko kuma I'm more concerned about my health. Na kasance na fi damuwa da abin da ya shafi lafiyana. Kun gane? So a nan kun ga damuwa ba za ka ce problem ba ne. Problem another abu ne shi ma yana nufin damuwa. So in this case kun gane amfanin da ake yi da concern. Meaning nashi kenan kuma inda muke kenan. So a video mu, a sorry, a video mu, words namu na gaba shine issue. Ran share. Word namu na gaba me yake nufi? Issue. I double S U E. Issue. Issue. Me ma'anar issue da Hausa? Yana nufin batun ko kuma batu. Let's say bari rubuta muku shi da Hausa. Batun ko batu. Misali yanzu akwai wani magana da nake so mu tattauna da wani ko kuma maƙwabcina. So in English zan ce mishi, in wani ya tambaye ni ko kuma ina so na kira shi, sai me zan ce mishi? Zan ce mishi I want to talk about an issue. I want to talk about some issues that is happening between me and you. Kun gane? Ina so mu tattauna ne akan wani batun da yake tsakanina da kai. So I want us to talk about some issues. Na da yawa kenan. So in yana da yawa za ƙara S a gaba. Issues. I want us to talk about some issues. Ina so mu tattauna akan wasu Batu. Suna da yawa, batu da yawa kenan. Kun gane? So in this case, issue ko issues yana nufin me? Batu ko batun. I hope you are taking it. So a nan zan tsaya wannan episode ɗin. Ina so ku yi amfani da wannan domin za ku iya ɗaukan sentence ma complete. In kana so, misali yanzu kawai ka rubuta mutum, "I want us to talk about some issues." Zai tambaye ka, "To what issue?" Kun gane? So in this case, za mu haɗu a episode na gaba mu gani yadda zai kasance. Kada ku manta ku yi like, share and subscribe. Ni ne naku Idris.